Shin ka san ayan Alƙur'anin da ya sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuka har sai da ya zubar da hawaye? Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zaune tare da Abdullahi ibn Abbas. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli Abdullahi dan Abbas, sai ce mai, "Ya Abdullah," ya ce, "Ya kai Abdullah," ya ce, "ina so ka karanta min daga cikin ayoyin Alƙur'ani, ina so ka karanta min Alƙur'ani, ina so in saurari karatunka." Sai Abdullahi ibn Abbas cikin mamaki sai kallon manzon Allah ya ce, "Ya Rasulullah," ya ce, "shin ni ne zan karanta ma Alƙur'ani bayan kuma kai aka saukar ma Alƙur'anin, bayan ka fi kowa sanin Alƙur'anin?" Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ma Abdullahi ibn Abbas, ya ce, "Ka karanta ma Alƙur'ani, saboda ina so in ji karatun Alƙur'ani ne daga gurin wani ba daga gurina ba." La ilaha illallah. Abdullahi ibn Abbas a wannan lokaci sai ya fara karanta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani, sai ya fara karanta mai daga cikin Suratul Nisa'i. Abdullahi ibn Abbas ya fara karanta mai tun daga farkon sura har sai da Abdullahi ibn Abbas ya zo daidai ayan Allah madaukakin sarki yake cewa, "Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, "Ya Abdullah," ya ce, "Ya kai Abdullahi," ya ce, "dakata," ya ce, "kafa, kafa," ya ce, "Ya isa, ya isa." Abdullahi ibn Abbas sai ya ce, sai na kalle shi, fa iza ainahu tadrifan, sai ga idan shi yana zubar da hawaye, yana tsananin kuka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana maimaita wannan aya, "Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin." Allah madaukakin sarki ya ce, to taya abin zai kasance idan ranar tashin alkiyama muka kawo ma kowane al'ummomi, kowace al'ummomi muka kawo musu wanda zai musu shaida, aka ba da shaida a kansu, "Waji'na bika ala haula'i shahida," kai kuma aka kawo ka ka ba da shaida akan dukkan al'ummomi, sannan kuma ka ba da shaida akan al'ummanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zubar da hawaye saboda tsoron wannan rana. Ka duba a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kasance yana kwana cikin dare yana kuka, yana cewa, "Ya Rabbi," yana cewa, "Ya Allah, ummati, ummati, ya Allah, al'umma na, al'umma na, karka sa su a wutan jahannama." Manzon Allah yana tunanin ana cewa idan an kawo mutanen al'umman shi, duk wanda aka mai hisabi idan za a sa a wuta, manzon Allah zai tsaya yana tsaye, shi zai bada shaida, yana tsaye tukunna, sai da izinin shi, sai da wato yaddan shi, ya yarda cewa wannan laifin shi ya kai, kafin Allah madaukakin sarki zai sa shi a cikin wutar jahannama. Duk da soyayyen da yake ma al'umman shi, amma yana kallo dole wasu za a ɗauke su a sa su a cikin wutar jahannama saboda sun saba ma Allah, kuma yana jin kunyan ya ce irin waɗannan zai roki Allah madaukakin sarki ya musu yafiya. Allah madaukakin sarki da ya faɗa wannan aya, manzon Allah yana tunanin wannan rana, ranan da zai tsaya ya bada shaida akan al'ummai, kuma ya bada shaida akan al'umman shi. Manzon Allah wannan sai ta sa yana zubar da hawaye. Abdullahi ibn Abbas ya ce sai manzon Allah ya zubar da hawaye har sai da ya zama cewa hawayen shi yana sauka akan wato fuskan shi. Allah madaukakin sarki ya ƙara ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsira da aminci. Allah ya sa mu shiga cikin ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka sa mu a cikin masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik